Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Kura da Fatar Akuya, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda Daddy ya ɗan muskuta tare da ƙara rage sautin tibin. Har yanzu kin ƙi fahimta ta, Halimatu. A koda yaushe burinki ki rinƙa yin lamuranki da kanki. Duk da cewar kin san ni mijinki ne, ya kamata a ce ni na ɗauki ragamar komai. Ba wai ina ƙalubalantar lamuranki ba ne, sai dai ni ya kamata na jagoranci dukkan lamuranki domin ita ‘ya mace tana da iyaka. Ya ɗan numfasa yana kallon ta ganin yadda lokaci guda fuskarta ya canza, ta haɗe rai tamkar wacce aka aiko wa da saƙon mutuwa. Ta ɗan ja fasali tare da kau da kanta daga barin kallon shi. Bayan wasu ‘yan daƙiƙa ta maida ganinta gare shi. Ina tunanin mun gama wannan maganar kuma mun yi alƙawarin mantawa da ita a tsakaninmu. Ta ce ba tare da ta ɗauke kanta daga gare shi ba. Ya ajiye remote ɗin hannun shi tare da takowa a hankali ya ƙaraso inda take zaune, daidai lokacin da ta juya masa baya. Hannunta ya riƙo da sauri, ki fahimce ni a koda yaushe. Ba kya mini kyakkyawar fahimta. Ya kamata a ce tsawon shekarun da muka ɗauka komai ya zama tarihi a tsakaninmu. Lokaci guda ta sa kuka. Haka kake cewa? Me kake son ka ce, injiniya? Mene ne ban fahimta ba? Ka sani tun kafin na gama sanin wace ce ni, na fahimci komai da ke tsakaninmu. Don Allah ina son ka manta da wannan maganar. Ya wuce, komai ya wuce kuma kai ma ka san hakan. Ta ƙarashe maganar cikin muryar kuka sosai. Daidai lokacin Janna ta miƙe a hankali ba tare da ta kalle su ba. Za ta bar falon kamar yadda ta saba duk lokacin da suke irin wannan cacar bakin. Mom, kama hannunta ta yi da sauri ganin za ta faɗi, amma sai ta fusge, please Mom, ina buƙatar hutu. Ta furta ɓacin rai tare da barin wurin ba tare da ta ji me za ta ce mata ba. Tana shiga cikin ɗakinta ta garƙame ƙofar da makulli ta sharce hawayen da suke gangaro mata ba tare da ta ji saukarsu ba. Faɗawa kan makeken gadonta da ya kusan cike ɗakin ta ta cire ribon ɗin kanta, ta watsa gashinta. Wani irin kuka ya goce mata ba tare da ta yi shiri ba, daidai lokacin da ta ji suna magana da ƙarfi. Ina so in yarda da cewa family na su ne farin cikina. Amma ina ganin bambanci a haka. Ta tambayi kanta cikin zubar hawaye. Sai ta mirgina gefen gadon tana jin zuciyarta na mata suya, musamman da ta ji muryarta ya fi nashi. She is always like that. Tana tunanin me yasa take yin haka? Idanunta suka ƙara kawo ruwa daidai lokacin da ta ji yana ba ta haƙurin laifin da take iƙirarin ya aikata a dukkan tsawon wannan lokacin. Ta kasa yafe masa, me yake tsakanin iyayenta wanda suka kasa mantawa da shi, sannan suka ƙi sanar mini? Ta tambayi kanta cikin rashin amsa. Sosai take kuka har da buga kanta a kan gadon. Tabbas lamarin iyayena akwai ruɗu a ciki. Na rasa yadda zan fahimci lamarin da ke faruwa. Wataƙila hankalina bai kai mizanin da zan fahimci haƙiƙanin abin da ke faruwa ba. Ajiyar zuciya ta saki mai ƙarfi, lokaci guda kanta ya ƙulle. Gaskiya ina cikin damuwa. Damuwa ma ta sosai wanda ba wanda zai min bayani. Sannan babu wanda yake kasancewa a tare da ni. Har gara ma dad ɗina, shi yana tare da ni don shi na musamman ne. Ta ƙarashe maganar tana cizon leɓɓanta, sai kuma ta saki murmushi mai kama da kuka. Ya kamata in koma Najeriya. Direction na kwanciyarta ta canza tana kallon hoton 'yar tsohuwar da ke manne a bangon ɗaki da suka ɗauka ranar da ta zo London, lokacin da za a yi mata aikin ido. Wanda ta ci kwalliya ta kafe wai a dole sai ta kama kyanta. Dariya ta kwance mata babu shiri. Takowa ta yi a hankali ta ɗauke hoton tana ƙare masa kallo. Hajiya Baba kenan. 'Yar tsohuwa mai ran ƙarfe, ko yanzu ya kike? Na san wannan rigimar tana nan. Ta jima tana kallon hoton, daga ƙarshe ta mayar inda yake. A ranta tana jimamin halin Mom a kan naci, don har yanzu maganar take yi murya a ɗage.
Sai ta kwana a kan sofa tare da ɗaukar wayarta ta kunna waƙa. Ta saka earpiece tana sauraron waƙar har barci ya kwashe ta. Da daddare misalin 11 na dare, Mom tana sanye da ash ɗin doguwar rigar barci zaune a gefen gado. Da laptop ɗinta a saman cinyarta, yayin da kuma wayarta ce saƙale a kunnenta tana amsa calls. Dad da ke juye-juye a gado bacci ya ƙi zuwa masa, ya juya kwanciyar shi tare da kallonta da take waya tamkar babu abin da ya dame ta. Kimanin mintuna 30 ta kammala wayar, ta ijiye a kan stool, ta ɗauki tea ɗinta da ya fara sanyi tana kurɓa a hankali. See Hali, na gaji da wannan negative attitude ɗin naki, musamman ma yanda kike mini kamar wani ɗanki. Ta kalle shi kamar ba za ta ba shi amsa ba, sai kuma jikinta ya yi sanyi domin ita kanta ta san abin da take yi kwata-kwata bai dace ba, amma kuma idan ta tuna duk wannan abubuwan da suke faruwa shi ne sanadi, sai ta ga ai ya kamata, ai ya cancanci a yi mai hakan ko ma fiye da haka. Ta buɗe baki za ta yi magana sai ya riga ta ganin babu nadama ko kaɗan a fuskarta. Manta da wannan abubuwan. Amma na gaji da karɓar wannan abubuwan daga gare ki. Me yasa kike irin haka? Ba haka matan Hausawa suke yi ba. Ya yi shiru yana kallon ta, a ranshi yana mamakin taurin kanta. Ba za ta taɓa canzawa ba. Sai ya miƙe zai fita, ko mai ya tuna ya dawo tare da kama ta. Yana ganin he deserve even more than that tunda halinta ne. Ba za ta taɓa canjawa ba. Fuck up, engineer, you are cheater, you are cheated on me. Ya haɗa ta da jikin shi, it is okay. Ya kamata mu fuskanci rashin lafiyar Janna. Tana buƙatar taimako. Ya kamata mu tattauna a kan batunta. Ya ƙarashe maganar cikin sigar rarrashi. I'm sorry, ya ji ta furta. Wanda ya sa ya kalle ta da sauri, duk da cewar ba sabon wani abu ba ne, domin tana faɗa mishi fiye da hakan shi ne ya ɓata rawar shi da tsalle. Ya kuma yi nadama a lokacin da ruwa ya ƙare wa ɗan kada. Don haka ya ƙyale ta a kan maganar Janna, tunda ya lura ba ta son a yi magana a kan haka. Washegari da misalin 11 saura kwata Janna ta farka, miƙa ta yi tare da salati. Ta yaye bargon da take lulluɓe. Ta zuro ƙafafunta ƙasa. Figigiyar rigar baccin da ke jikinta ta cire, sannan ta faɗa toilet. Ta ɓata lokaci tana wanka kafin ta fito ɗaure da sky blue towel. Kanta a jiƙe yayin da ta ɗaura ɗan ƙaramin towel tana tsane kanta. Hand dryer ta ɗauka sannan ta kunna socket ta kunna tana busar da kanta. Zuciyarta ke ɗauke da tsananin damuwa wanda kana kallon face ɗinta you can tell she is moody. Bayan ta kammala shiryawa cikin wata rigar pink mai kyau, ta ɗauki ribbon tare da ɗaure kanta. Wayarta ta ɗauka tare da janyo ƙofar ta rufe. A falo ta zauna kan doguwar kujera tare da kunna kallo, ta ɗauki remote ta koma ta zauna. Ganin labarai ake yi sai bata canza tasha ba. Ta ajiye remote ɗin a kan stool ta fara danna wayarta. Mom ce ta fito sanye da wata fitinanniyar doguwar riga wacce ta sha ado. Sai siririn ɗankwalin rigar ta yi rolling ɗin shi a kanta. Sannan ga jakarta da takalminta mai azababben kyau. Janna ta yi mata kallon uku tara duk da ta yi mata kyau sosai, domin ita kanta ta san she is so beautiful and dashing. Ga shi tana da masifar tsafta, sam ta tsani ƙazanta. Mace ce da ba ta kula da shekarunta ko ta haifi Janna. In tana abu sai ta baka mamaki don jin da take yi tamkar 'yar shekaru 18. Saboda haka tana da kula da jikinta sosai. Mace ce classic wanda a dalilin haka ta ɗauka take gara mahaifinta kamar ƙwallo, duk da cewar shi ma fa ba baya ba. Ƙarasowa ta yi cikin tafiyar taƙama tana waya, ta zauna a gefenta tare da ci gaba da wayar. Wanda hakan ta yi matuƙar tsana domin sai ta ɗauki kusan awa tana yi. Hakan ta faru don ta ɗauki tsawon lokaci har ta gaji da ɗan sakin tsaki siriri tare da janye hannunta da ta riƙe za ta bar gurin. Ganin hakan ya sa ta sallami mutumin ba don ta gama ba, bayan ta riƙe hannunta yadda ba za ta iya fizgewa ba. Morning, sweetheart, you look pretty. Ta ce tare da ware hannunta da nufin ta rungume ta, amma sai ta matsa gefe ta ƙi amsa gaisuwar. Janna, na gaya miki, Mom. Kawai ki shiru.
Please, ba na so. Ta ɗan murmusa jin abin da ta ce, sai ta ƙara rungume ta duk da faman tutturewa da take yi. Ta ja leɓenta tare da kama hancin, shiryayyiya kawai. Kina ba ni mamaki. Ban taɓa ganin 'yar da take against ɗin mahaifiyarta ba. But you do. Ke ce kika sa nake miki hakan, amma kin san babu wacce nake ƙauna da so kamar ke. Amma ba kya kula da ni, ban san me ya sa ba. Har ma da babana. Ta katse ta tana faɗin hakan, see, your dad deserve it. Na gaji da wannan abubuwan. Na gaji, sai na dawo. Sai ta fusata ganin ba ta da niyyar canzawa daga munanan ɗabi'un da take yi, cikin muryar kuka ta furta bayan ta sha gabanta. Wasu kyawawan mari ta sauke mata a fuskarta cikin ƙunar rai. Ki san kalaman da za ki rinƙa gaya mana a matsayina na mahaifiyarki. Daga yau na daina ɗaukan wasu abubuwa na banza daga gare ki. Janna ta fusata, idanunta suka kawo ruwa, sai ta sanya ƙara mai razana. Ta tokare ƙofar da za ta wuce. Ba zan ƙara zama da ke ba. Ki maida ni gurin Hajiya Baba. Na san za ta ba ni kulawa fiye da ke. Mom, ba zan iya zama da ke da wannan halayen naki ba. Sai kuma ta yi shiru tare da jan majina tana ƙara sakin wani kukan. Ta ɗaura da cewa, idan kuma kika ƙi, kin ji, na rantse miki I will kill myself. I think suicide will be better for me. Lamarin sai ya ba ta matuƙar mamaki, ta yi zuru tana kallon ta inda take faɗin kalamai marasa daɗin ji. Idanunta suka kawo ruwa, sai ta fara tunanin tarbiyya ce ba ta iya ba, ko injiniya ya yi nasarar raba ta da ‘yarta. Ba tare da ta furta mata kalami ba ta ɗauki jakarta ta ture ta tare da fita daga falon. Idanunta na zubar hawaye. Daidai lokacin da take cewa, "I will get a visa." Da sauri Rose da take kicin tana sauraron hayaniyar da suke yi ta fito ta rungume ta, "Please Janna, take easy. It's okay." Sai ta ƙara sakin kuka tare da ƙara rungume ta. Ba ta so na. Mace ce mai son dukiya da duniya, shi ya sa ba ta bari na na huta. Kullum cikin karatu saboda na yi ilimi na tara dukiya. Tir da dukiya irin nata wacce ta sa muka kasa samun kulawarta, sai dai ta ba wa duniya. Sorry. Ta ƙara ce mata duk da ba fahimtar me ta faɗi take yi ba. Ta kama ta suka shiga ɗaki. Da sauri Rose ta buɗe wardrobe nata ta ɗauko mata pills ta ɓalle tare da miƙa mata, amma sai ta karɓi na hannunta. Ta ƙara da guda uku ta watsa a bakinta. Zare idanunta ta yi, sai kuma ta kasa cewa komai. Tana girgiza kanta kamar ƙadangaren kotu. Sosai take ganin sakarcin Mom da ta kasa gane ‘yarta tana shan maganin depression and anxiety. Ko da yake she will not be surprised domin ba ta ɓata lokacinta ba ballantana ta fahimci hakan. Ko da Mom ta shiga mota, kusan minti 10 ta kife kanta a sitiyarin motar. Hawaye ke zuba a fuskarta. Bayan ta ba da umarnin kar a bar ta ta fito ko ƙofar gida. Bata dawo daga aiki Da ta dawo aiki ko ƙofarta bata kalla ba saboda haushinta da take ji. Amma tunaninta yana kanta, musamman da Rose ta gaya mata ta ƙi cin abinci. Dad ne kawai zai iya shawo kanta, don haka bata damu kanta da ta je gurinta ba. Ta yi kwanciyarta. Haka kuwa aka yi, don sai da ya shafe kwana 2 yana rarrashi sannan ta haƙura ta saki kamar babu abin da ya faru. Sai zaman nasu ya ɗan yi daɗi babu laifi. Duk da dama kowa harkar gaban shi yake yi. Kasancewar Janna suna lokacin hutu na first term inda za ta shiga SS3, sai ya kasance gidan daga ita sai Rose. Kullum tana cikin ɗaki, daga kallo sai bacci da chatting. Sai in ta gaji ta fito falo ko ta je gurin Rose. Don ko Mom ta dawo ba ta kanta take bi ba, Dad ne wani lokacin yake ɗan samun kasancewa da ita. A haka dai suke rayuwarsu, yau fari gobe tsumma. Ranar kuma da aka yi rashin sa'a, bayan kwana 5 ciwonta ya ƙara tashi. A lokacin duk ba sa nan sai mai aikinsu Kelin da take kicin tana girki. Kasancewar ranar ba duty ɗin Rose ba ne. Kelin yarinya ce domin da kaɗan ta girmi Janna. Tana bacci misalin 6 na yamma ta ringa jin sanyi na taso mata a hankali. Tun tana controlling har ta ji this was more than she could take.
Wayarta ta ɗauka ta kira number Dad domin ta san shi ne kawai zai ba ta attention sama da mom ɗinta. A rashin sa'a kuma sai ta tadda wayar shi a kashe saboda ya shiga meeting. Ta kira wayar Dad, ta kuma kiran Dad, sai dai to her surprise sai ta samu har lokacin bai ɗauka ba. Jifa da wayar ta tare da rufe fuskarta da hannayenta tana jin yadda sanyin ke ƙara tasowa. Sai da aka kira magariba ya shigo. Cikin sauri ya nufi ɗakinta duk da cewar ya kira doctor ya duba ta, amma sam hankalin shi na kanta. Tana ganin shi ta samu kuka mai ƙarfi. Hannunsa ta kama sosai, "Please, please Daddy, a yi wani abu a kan sanyin nan, if not zai iya kashe ni. Don Allah Dad, na gaji." Sosai ya ji tausayinta, lokaci guda kuma ya zargi kansa domin shi ne sanadin komai. Don haka ya zama dole ya tilasta mata komawa gida saboda ko ita was like isolating kanta ta yi. Ba ta jin daɗin environment ɗin. Kawai dai tana pretending ne. Da taimakonsa sanyin ya fara raguwa bayan ya haɗa mata tea mai zafi ta sha har yana ƙona mata baki. Sannan ta yi wanka da ruwan zafi sosai ya kunna mata room heater. Sai ta samu sauƙi duk da cewar har zuwa lokacin haƙoranta na haɗuwa. Ganin ta samu bacci ya kashe mata wuta ya fito falo yana zaune har aka kira sallah. Daidai lokacin da ta shigo tana riƙe da jakarta. Kasancewar ba ta san ciwon ya tashi ba sai ta wuce ɗakinta don gabatar da farali. Sosai ta dawo da yunwa. Dad ya rufa mata baya. To masu.